Hakika dai zawarci wani abu ne mara daɗi idan aka ce aure ya mutu. To a sakamakon yadda ake ci gaba da samun mace-macen aure da ƙarin zaurawa a cikin al'umma, shirin Gari Ya Waye mai nasarar zantawa da ɗaya daga cikin zaurawa wacce ta kwashe shekaru babu miji, mai suna Hajiya Hawa Kulu Yunusa Abba, wacce ta shaida wa shirin Gari Ya Waye irin ƙalubalen da zaurawan ke fuskanta.
Sai kuma matsalolin da duk mazan da in suka zo neman ka aure, farkon abin da zai zo wa namiji ya ce zai rungume ka, farkon abin da zai zo wa namiji ya fara ce miki appointment, za mu fita guri kaza. Ba wanda zai zo tsakanin shi da Allah ya ce maka aure ne ya kawo shi fi sabilillahi. Nakan ce to shi abin da za a je a samu lada, menene ake wa hanzarin har an ebi zunubi a kan shi in aka yi haƙuri? So kaga duk irin waɗannan ƙalubalen duk an fuskance shi. Eh, ai ba su ma zo da niyan auren ba tun farko, da yawansu ba ma auren suka zo yi ba. Wallahi daga inda namiji ya zo maka farko dai, daga farko in ya zo, kana budurwa, kana bazawara, ai akwai dai magabatanka. In ba uba akwai uwa, in ba uwa akwai misali akwai dangi dai haka. Kai amma bar duka, akwai aminan arziki, akwai limamin masallaci, akwai makota, akwai inda dai ake zaman mutunci. Sai a zo in aka yi sallama misali, to ga abin da ya kawo ni, niyya ne na gari. Daga gabatarwa zuwan farko, kai kuma ka san kana da na gaba da kai, eh to ni fa wani ya zo, baba, a kawu, a yaya, ya zo da magana aure. Kawai abin da ya zo da shi, eh ya yanayin addinin shi, mai mata ne? Eh, mai mata ne. Yaya yanayin kika fahimci da gaske dai auren, da gaske auren ya zo yi? To shi kenan, to ki ce ya zo. Inda namiji ya zuwa ɗaya, ya zuwa biyu, ya uku, mu bar shi a kwana 7, za ka fahimci da gasken aure ya zo yi. Da bakin shi zai ce kana iya zuwa ka gabatar da bincike a kaina, ba wani abu ne, iyali na ina da ita, 'ya'yana, kai dai ka san inda ake zuwa a bincike akan ni ma na yarje maka, ka je ka bincike akan na ka fahimci wace ce ni, domin gudun kar ka ɗauko wa 'ya'yanka uwa gurɓatacciya, ke ma kake ɗauko wa uban 'ya'yanki uba gurɓatacce. Nakan ce ya Allah, duk wata 'ya mace kar ka ɗaura mata zafin da ke cikin zawarci. Ya Allah, mai neman aure namiji, Allah ka bashi mace ta gari mai ibada. Mace Allah ka bata miji na gari mai ibada. Bazawarar da take son ta yi aure domin Allah, Allah ka kawo mata miji na gari daidai lokacin da ya dace, ya Allah.
To daga bisani ne kuma muka sake jin ta ɓangaren waɗannan mazajen waɗanda su ma suka shaida wa shirin Gari Ya Waye irin dalilan da suke ganin yake yawaita kawo wannan sake-saken auren.
Sunana Alhaji Bala Milton. Kuma abin da ke janyo zawarawa suke yin yawa yana da alaƙa da tattalin arziki na ƙasarmu Najeriya. So wannan matsala da ake fama da shi na tattalin arziki, ko in ce ƙarancin kuɗin shiga da yake ma mutane yawa, to shi ne yake haifar da fitintunu a gidajen aure, yake janyo ƙarancin haƙuri har ya kai ga rabuwan aure. Mafi yawancin mata suna son maza ne ba don Allah ba, saboda abin hannunsu da suke gani. So mu kuma maza mafi yawanci yanzu packaging yayi yawa, ko in ce rayuwar packaging tsakanin maza da matan duk yayi yawa. So za ka ga mace idan ka zo neman ta ba tana kallon halayyarka ba ne ko a'a wani irin ɗabi'u kake da su masu kyau wanda za ka mutunta ta, ka mutunta 'yan uwanta, ka mutunta zuri'anta. A'a, ita abin da take kallo me kake da shi. So at long class ma da ta gane cewa kamar ba wani abin duniya ba ne ke hannunka, sai ta saɓe, sai ta baka waje.
Ana Abdullahi Haruna Kusada. Duk inda ka haɗu da sirikinka za ka ji ya ce maka ya haƙuri, saboda ya san aiki ya baka. To amma su tunanin mata in suka shigo gidan nan, to sun riga sun kafa gwamnati ne ba, babu wanda zai control ɗinsu sai abin da suka ga dama suke yi. Wata matan ma ta fi jin maganar ƙawayenta fiye da wanda ya aje ta. Kaga ko dole a samu irin wa'annan kura, wannan matsaloli masu ɗimbin yawa, ka gana ta sakin mata. Kuma dalili da maganar cewa bazawarawa ba a auren su, ba a zuwa wajen su kaza kaza kaza. To ta gidanka ma da ka aje tana gasa maka, yi kake iya ƙoƙarin ka, amma nunawa take kawai ba ka yi. To ya in waccan kuma da ka ganta an sako ta, in dai kai mai tunani da ka ce to wancan anya ba ta fita gidan nan taka ba.
Aza wuta inda har ta kasa haƙuri ta fito. Gaskiya dalilan mu kenan. Dan yanzu ni yanzu ma zan ko da zan Allah ya kore zan ƙara aure yanzu, in na ji an ce wancan sakin ta akai, gaskiya ba za ni gurin ta ba, sai dai in mijinta ne ya rasu zan iya zuwa in aure ta.
Da fatan ma'aurata za a ci gaba da haƙuri da juna domin samun gidan aure mai kyau. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.